Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Yasa wasu masu irin kamar kawo su tafi ƙololuwa gurin fito da abu don a wasa ƙwaƙwalwa. Sai aka ce wai mace aka fara halitta ko namiji? Aka ce ai ayat cewa ta allazi khalaqakum min nafsin wahida, daga rai guda ɗaya, wa khalaqa minha, daga ita kuma ran, zawjaha, sai aka halicci yar uwar aure. To sai suka ce ai zaujaha aka ce, wa khalaqa minha zawjaha, ai da mace aka fara haifa. To ai ko gashi Allah subhanahu wata'ala annabi Adam ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, ai annabi Adam, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Adam aka faɗa aka haifa, sai Adam, sai daga baya magana Hawwa'u ta zo. To me yadda to ma'ana dai duka kowa za a ce ya iyali, mace za a ce ya iyali, namiji za a ce ya iyali. Idan mace ta iya riƙe gida, namiji zai zama ɗanta. Saboda shi halitta kamar yadda muka faɗa, komai in yayi shekaru yayi rauni, to yana komawa ɗabi'arsa ta gaskiya. Asalin ɗabi'arsa yake koma. Kamar yadda Bahaushe ya ce in ka ga yaron banza, in ka ga tsohon banza, yaron banza ne ya girma. Namiji sanda aka haife shi a hannun mace ya waɗo, ita ta raine shi har yayi ƙwari. To lokacin da ya radaddage ma, da Allah ya ce an halicce mu min da'afin summa min ba'di da'afin quwwa summa min ba'di quwwatin da'afin wa shayba, an halicce mu daga rauni sai muka yi ƙarfi sai muka yi rauni da furfura. To wannan raunin na biyu da za mu da furfura muna buƙatar mace da za ta ji kanmu. Shi yasa nakan gaya wa mata na ce gidan aure fa na mace ne, namiji ɗan aiki ne, ɗan ƙwadago ne. Namiji ɗan ƙwadago ne, baya buƙatar 'ya'yansa. Idan 'ya'yansa 100 maza da mata, matarsa guda ɗaya ta fi su a gunsa. Ita za ta iya jiyarsa, ta yi mai wanka a daɗin rai, ta yi masa komai. Amma ita uwa in bata da lafiya, 'ya'yanta za su iya jiyarta. Duk abin da take buƙata na kulawa, 'ya'yanta sun fi na mijinta sau 100. Mijinta ba zai iya mata wanka ya mata tsarki ya jiyarta ba, ko da ku yana da lokaci. Ita kuwa 'ya'yansa ko sun kai 100, ba zai ji daɗi a ransa su yi mai wanka ba, ba zai ji daɗi a ransa su yi masa hidima ba. Akwai uban da ko girki ba zai ji daɗi 'ya'yansa ko da mata ne su yi mai girki su share mai ɗakinsa ba. Saboda haka namiji ɗan aikinki ne, ta ya ki gina gida yake. Shi ya saka shawarwarin da za mu karkare da muka ce za mu ba, muka ce zai yiwu ma a sami ingantacciyar rayuwar gidan aure ba tare da an yi aiki tuƙuru ba. To magana ta gaskiya, yadda muka faɗa muka yi ta zubantawa, gidan aure wani abu ne da dole waɗanda suke son su zauna lafiya a cikinsa sai sun yi aiki tuƙuru, sai sun kauce wa abubuwa da yawa da suke rushe zaman gidan aure. Yanzu akwai mata da yawa, Anty Lami, akwai mace mai ra'ayi. Kin san mace mai ra'ayi? Wallahi duk abin da take so a yi a gidan mijinta sai an yi, za a zauna lafiya. Kuma abin da zai ƙona miki rai, abin da ya ci karo da ra'ayin mijin. To bari in gaya muku mata, maza suna da wata irin halitta, Anty Lami, saboda shu'unin rayuwa da ya musu yawa, ba su iya ja in ja in ja in ja ba. In kika ja kika ja ya ja, wata ran zai saka miki ko ya kore ki. Idan ya saka miki does not mean, baya nufin wai ya sadu da ya bi ra'ayinki ne. Wallahi bari yayi, amma yana nan da ƙullaci a zuciya.
A zuciyarsa sai wata ran.
Ke kuma za ki goyi shaja'a ce, burgewa ce, da ya iya da ai kaza, ni ko na dage ina ta bi a hankali. Ita ko mace tana da nacin bin abu a hankali. Akwai matar da gidanka ne, ɗakunan gidan naka ne, matar taka ce, 'ya'yan naka ne, amma in ta ƙaddara wa kanta rayuwar cewar a gu kaza 'ya'ya za su kwana, a gu kaza za ka kwan, a gu kaza za ta kwan, To baka isa ka tsallake ba. Ko ka dage, ko da kana da wujja, ko da kana ba baka saba wa Allah ba, Anty Lami, a hankali sai kaga an mai da 'ya'yan inda ake so su zauna a gidanka. Shi yasa mafi yawan lokaci nake gaya masu yawa maza ba sa zama a gida. Na ce namiji yana son privacy. Ke mace ce, kin yi na a gida, duk privacy da kike so kin samu. Babu wacce za ta yi daga safe har dare ta ce ba ta samu awa 2 ba, ko yara sun tafi makaranta ko ta shiga ɗaki ta kwanta. Kuma rayuwarta ita ta saba da cakuduwa da yara. Amma duk namijin da ya dawo, ko ke matarsa in kina da mutunci, za ki nema masa gurin da zai ga nan gun nasa Shugaba yana son fada.
ya samu nutsuwa.
Yanzu duk tsadar da duma cikin fadar sarki, wannan karagar tasa in ya ga wani a kai ransa zai ɓaci, za a yi tashin hankali.
Sosai.
Ko sallah in ya zo masallaci da dumarsa ta daban ce. To ke ma mijinki in baki sabin mishi wannan ba, kin gane, to sai ya zama na kin ga kin ci nasara, ba kya so a dinga tuwo a gidanku, yana so, ya dage, kin dage, har ki ga ya siyo garin tuwo kun bar shi sai da ya lalace ya bayar, ya yi ki ga yanzu ya haƙura, ba fa daina cin tuwo ya ba.
Ba haƙura yayi ba.
Yawwa, mutuncin ki ne ya zube.
A gidan ya haƙura. Yawwa, ya haƙura a gidan.
A gidan ya haƙura da tsarin ki, mutuncin ki kuma ya ragu. To kin ga zai zare muku sha'awar aure. Wata ran kuna cikin zaman lafiya, shedan sai ya je ya dan tuno masa, sai kaga fa da fa yanzu an yi tuwon nan. Sai ki ga kuna zaune lafiya da miji ya zumbura baki.
Ya sha kunu ba.
Haka kawai. Wallahi sai ki ga kun kwanta lafiya, Kun tashi amma yana ta zumbura baki kamar wanda zai hura usur, yana kumbure kumbure.
To me ya faru?
To irin wa'annan abubuwan ne ra'ayi. Dole sai kin haƙura da ra'ayinki, musamman sanda ya ci karo da ra'ayin miji, yana sai wa kai mutunci. Sannan na biyu, wanda shi ma an faɗa daga cikin matsalolin, akwai sakarwa mace linzami. Ina yawan faɗansa, wasu suna ganin nana ce. Duk abin da zaka tarbiyyanta da aka ce ɗanye yana kara yana ɗanye ake lankwasa shi.
Lanƙwasa shi ba.
Anty Lami, in dai ka saka wa mace linzami take abin da ta ga dama, rana ɗaya ka zo ka ce mata ɗaya
Za ka karɓi wannan ragamar.
Ka zo ka ce baki isa ba, wani irin rayuwa ake ciki? Ai ba zai yiwu ba ai. So za ka dole sai kana taka mata birki don ta san kawai akwai wani a samanta. Kawai don ta san akwai wani. Wani malamin yana cewa ko salloli fa da kaga an barbaza su a rana, so ake ko da yaushe ka tuna Allah. Kana kasuwa ka shirya wata cuta, shaura kaɗan a gama, sai lokacin azahar yayi, sai ka je gun Allah ka dawo. To tsammani shine ka tuna fa Allah, in ka da za ka iya warware cutar can. Da Allah ya so sai mu ce sai a ce a yi su a lokaci ɗaya. To ita ma dole iyalinka sai kana ja mata linzami, kana tabbatar mata da shugabanci, ko don ka taimake ta, ka taimaki tarbiyyarta. So da haka a taƙaice muka faɗa, muka ce aiki da muke gani na gina gidan aure aiki ne tuƙuru da yake buƙatar birkila, lebura, ma'ana ƙarfi kenan, yake buƙatar birkila, hikima da ƙarfi, yake buƙatar architecture, mai zanen gida, Hikima da ilimi.
Zanen gida.
To kaga yana buƙatar ƙarfi, yana buƙatar hikima, yana buƙatar ilimi. Sannan kuma abu na uku, na huɗu shi ma tuntuɓa, yana buƙatar 'yan fire service da za su zo su duba maka inda za ka yi taga ba za a samu haɗari ba. Yana buƙatar tuntuɓa. To ginin gidan aure gagarumin abu ne da dole sai an nazarce shi, sai an sa ƙarfi, sai an sa hikima, sai an saka ilimi, sai an yi tuntuɓa. Kuma daga alherin da yake gidan aure za mu san wallahi ko ba a ce ka tashi tuƙuru ka yi aiki ba, ka san sai ka yi aiki tuƙuru za ka samu wannan alherin, saboda abu ne alherinsa baya misaltuwa. Yanzu a shirinmu na zaura da muka faɗa, aure yana mutuwa, Anty Lami, 'ya'yan gidan sun zama 'ya'yan kishiya. 'Ya'yan gidan da mata ta haifa tana fita daga gidan, in suka dawo gidan da zama za a ce ai 'ya'yan kishiya ne.
Sosai.
Sunansu ya canja. Ita matar da ta fita sunanta bazawara. Shi mijin da ya saki ya yi abin da Allah baya so, sunansa mai sakin aure. Ita iyayen matar sunansu iyayen bazawara.
Bazawara.
Sunan wanda ya kula ta Sunan wanda zai kula ta a gunsa bazawara.
Bazawara.
Ba mace sunanta ba, bazawara ce. Shi da ya zo ya auro ta, ya auro bazawara. In namiji ne, in shekararsa 5 ya saki mace, sunansa bazawari. To rigar da gidan aure yake rufawa ahalinsa ta mutunci, wanda ya aurar da 'yar yana nan a kwance da daɗin rai. Ai 'ya'yana uku duka na aurar da su, suna gidan mijinsu. Shi mijin yana nan da alfahari, yau shekara ta 10 matata ba yaji ba cika, iyalina ce. Ita matar tana nan da alfaharin mijina. Su 'ya'yan suna nan da alfaharin ganin 'ya'yansu, iyayensu a haɗe. Sai 'ya'ya sun girma sun fara ɗaukaka, abu yake musu ciwo in uwarsu ba ta gida.
Ba ta gida sosai.
Akwai wanda suke hana uban aure. Gashi auren uwar tasu ba mai kome ba ne, amma sun hana uban kawo wani gidan.
Duk wacce ya kama sai ta fita.
Sun hana.
Ko dan halinsu da za su
Sun ma hana shi. Ya kai a zallar umar bai da ƙarfi da zai iya takarar da su.
Sai dai ya zauna haka shi ma.
Kin ga na ɗaya, tarbiyyarsu da makomarsu ta gayyara. Su ɗin masu laifi ne 'ya'yan agun Allah a sababin saki ɗaya, saboda sun saba ubansu. Muka faɗa za a raba loyalty ɗinsu, za su rasa wa za su bi, uban ko uwa.
Uwar ba.
Haka tarbiyyarsu. To wannan martabobi da Allah ya saka wa aure, ya ce hunna liba'asin lakum wa antum liba'asin lahunna, dukan ku biyun sutura ne ga juna. Anti Lami, ya isa ya nuna mutum cewa lallai akwai buƙatar kai aiki tuƙuru gurin gina gidan aurenka. Aiki yake buƙata, aiki bakin ƙarfinka, kuma 24 hours. Wani comedy suke saka, Anti Lami, sai ake yi wai interview ake wa mutane, sai aka haɗa irin conference call, ana ta kira. Ko an yi kira, ina da sha'awar aikin, aka ce akwai payment mai kyau, amma sai ce me ya a yanayin aikin yake? Sai a ce aiki ne na ɗaya ba Asabar ba Lahadi, kullum ne. Kuma awa 24 ne.
247 kenan da.
247 in ji tura. 247 ne, kuma ba Asabar ba Lahadi, ba vacation, ba hutu. Ba break.
Lalle kam. Akwa babban aiki.
Kowa sai ya ja ya lankwafe, ce ya za yi wannan aiki? Sai aka ce aure ne.
Yawwa.
Yaushe za ka tafi hutu daga kula da iyalanka?
Ina, babu.
Ke
Babu fa. Babu.
Ke goya zai kin fara haihuwa, Allah na tuwo ke da hutu.
Shikenan.
Ya hayya tsayo. Wai suna ta musu mata wai da aure da ciki da rainon ɗawon ne fi wahala. Ita wacce bata san dawar garin ba sai ta ce wai ai ciki ya fi wahala. Wacce ta san dawar garin ta ce raino yaushe ake daina?
Ai shikenan kuma.
Ya ce ciki wata 9 ne, in Allah ya sauke ki lafiya za ki ji kamar baki ba.
Shine za ka juye shi.
Ce shi kwaɗa in kika haife shi fa, wani yana shekara 30 yana sa ki zuwa kurkuku, yana sa ki zuwa gun 'yan sanda, yana ja miki magana. Na ce ai tarbiya, ita kuma da sai ta gwari wai take ganin kamar ai tarbiya da 'yan tayi. Ya ce 'yan tayi dan sun ɗaukan miki shine tarbiya, 24 hours service ne. To ma'aurata mu sani harkan nan ta aure, wallahi yadda Anti Lami ita tunda masu ɗan abin nan ne.
Dan me?
Masu ilimin zamanin nan, ta ce wai 247 da slogan da dabaru, wai 247. To la awa 24 ne kuma kwana 7. Sai ka ja belt, kima sai kin ja belt.
Wai muna hira da yara. To Allah sani ni da tsakar dare ma tashi nake in lalleka ɗakin yara in gani dai yaya kwanciya, yaya dai suke. Wai sai wani kawai a cikin zuciya, to da mama kin zo kuma kin tarar ba wani daga cikin mu fa.
Ya zaki?
Ya zan yi? Shi ne kawai rasa ba mace amsa zan ba shi ne na ƙara gaba na ce Allah ma ya kiyaye.
Amin, amin. Wani to shine uwa ta gari.
Kaga kuwa 247 ɗin kenan.
To akwai Wallahi ai dole ne, wajibin uba ne da uwa na gari su tashi tsakar dare su yi wa 'ya'yan addu'a kuma su ga a ya suke.
Sosai.
Ya suke baccin, ina suke baccin. Shine wani uba shi ma mai mai da hankali, wala wai da ya shigo gidan ya irga 'ya'yan sai ya ga ba ɗaya a falon da suke kwanci. Hankali ya tashi, ya tashi mata, ga dare a leƙa nan, sun fi awa 2, wai sai ya ga ashe yana kafaɗarsa.
Au.
Daga ɗakin ƙaramin bai To yana kafaɗar tasa, ɗabar gigi cewa ya sha'afa yana neman ya.
Ɗakinsa ya taho da shi, ya yi bacci. Tashin hankali. Wai, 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 wai.
Sai da ƙarshe ya ji ya gaji, Zai sauke shi ya huta. Ya tuna ashe shi suke nema.
Tauri tashin hankali.
To 247 ne. Ai ta Shehu Jawo ya sai jakuna 10, in ya hau ɗaya sai ya irga ya ga tara.
Tara. A'a, to ina cikon na 10?
Shine sai in ya sauka sai ya ga 10. Shine ya ce to da ya hau ya asarar ɗaya gare ya kora su.
Gare ya kora su kawai gaba ɗayan shi.
Ya dinga ganin 10. To yawanci 247 ne yadda Anty Lami ta faɗa. Kuma duka a wannan 24 hours ɗin, 7 days in a week, sai Allah ya tambaye ka ya ka mu'amalanci wa'annan yara, ya ka mu'amalanci matan nan, ya ka tafiyar da gidan auren nan. Saboda haka ginin gidan aure wallahi aiki ne ina neman uwa, aiki ne tuƙuru, ba nuna gajiya, ba nuna komai. Amma lokacin da muka ɗauke shi wani kalalaɓan abu ne kawai, in ina da kuɗi zan aure, kawai in mace ta kai shekaru 15, 17, 20 dole za ta yi aure. Ba a shirya ta ya za ta tunkari aure ba, ba ta shirya ya za ta tunkari aure ba, ta yadda za ta je ta kalli wasu shirye-shirye a TV da rediyo da su za ta gina rayuwar aure, ta yadda cewa in ta iya girki, ta iya share-share, tana tsafta za ta iya ta yadda in ta sha ta yi na shaye-shayen maganunuwa da shi za ta gina rayuwar aure. Wallahi ta yi wa kanta kamunga, ta taro match, Hausar yara ta yanzu. Wallahi ta yi sauri ma ta kwance rigiza, ta tsare, ta sake shiri. Abu ne tuƙuru, abu ne mai cike da matsaloli, mai cike da issues. Kuma wallahi duk gwanancewa ka, duk ilimin ka, sai ka bawa matsaloli ƙofa. Yadda na faɗa a satin da ya gabata, sai ka bar yadda matsala za ta shigo, kai mata abu mai santsi da in ta shigo za ta zame ta wuce. Kar ka bari ta wuce ma ta ban maka lam'a, ta ban maka shaida da zai ta yawo a zuciyarku.
Lallai kam.
In Allah ya kai mu gobe za mu ɗora akan shawarwari na review ɗin, in Allah yadda gidan aure ya kasance. Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa a yau tun kan mu fara shirin, sai take cewa ba kuma fa daina gidan aure aka yi ba. Shi kansa shirin Duniyar Mata duk abin da ya shafi gidan aure ne, amma wannan gabar abin da ya sa muka ɗauko ta saboda yana cikin jadawalin da muka ɗauka.
Wanda muka bashi suna gidan aure ba.
wanda muka ba shi Suna gidan aure. To daga ciki muka tambayi wannan ɗin. So da haka ginin gidan aure sai an yi aiki tuƙuru, kuma wanda ya bi farkon shirinmu mun faɗa sai an bi matattakala uku: kafin neman aure, bayan neman aure, yayin aure da bayan aure. Mun faɗa a shirinmu na Zora jiya, sai ka kiyaye wa'innan matakan guda uku. Mun faɗa wani auren ana rusa gininsa ne wallahi tun kan a yi shi. Bari mu faɗa da yaren da kowa zai gane. In aka yi ƙarya, ka je ka yi ƙarya ka yaudari amaryarka ka aure.
To ai ko shirinmu na ranar Laraba da muka yi, ranar Talata kai da muka yi magana, ai tushen abin da zai wargaza kiki zama ma bazawarar da zai rushe gidan auren.
Wallahi. To shi ma haka, tun daga auren.
Haka yake.
Mun faɗa a shirinmu na 'yan mata, in wasu sun bi, muka ce 'yarka, 'yarki ko ɗanki zai zama nagari gwargwadon binka da Allah.
Eh, tun daga lokacin auren. Sosai.
So gwargwadon kiyaye dokokin Allah. Mun faɗi isa Annabi Ibrahim da ya bi Allah ya girmama mahaifansa, sai Allah ya ba shi ‘ya'ya guda biyu, ya ce wa kullum ja'alna nabiya, kowanne na mai da shi annabi. Wa kana abu ma salihan, a wata kisar ubansu ya zama nagari, sai Allah ya kiyaye masa zuriyarsa. To tun daga yadda kafin ma a fara maganar neman aure, idan ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye kuma ka bi dabarun da muka faffada a baya, za ka samu ka dace har ya zo ga neman auren ka bi shawarar Annabi. Duk yana cin ginin gidan auren. Amma ka zo kana neman aure, ka lalata yar wani, ka bi yar wani, zuciya 10 ko 20 da hotonka a ciki, kuma takwas a cikin 10n nan a mayaudari suka san ka. A cikin takwas ɗin kuma biyar ko shida wani abu na fasikanci ya shiga tsakaninku. Sannan ka zo ka auri taka matar, ka ce za ka rayu daidai, ka ce gidan aurenka zai zauna lafiya.
Lafiya.
Ai kai ma sai ka ce kamar ba a sakamako.
Gaskiya.
Ka zo ka bar yara 10, yara takwas ko tara a cikin 10 victim na zuciyarsu cike da hotunanka kuma da wani mugun da an faɗi sunanka, wannan za ta ce tsinan ne, wannan za ta ce Allah ya isa, wannan za ta ce kaza. Habba mana, Ka kiyaye, ka neman wacce ka san auren za ka yi. Sannan haka gurin bikin, yadda muka faɗa a shirinmu na jiya na zawarawa, duk abin da ka san doka Allah ce ka kiyaye. Walima daidai ne, amma a kiyaye kar ta shiga lokacin sallah, kada a yi almubazzaranci, kada a yi tabarruci, a fitar da tsiraici, kada ta shiga lokacin sallah.
Gaskiya. Sosai.
Kada ka yadda a daren farko da za ku tare da matarka a yi wani abu da ya saɓa wa Allah da saninka. Sannan haka shi ma zamantakewa auren yadda muka faɗa. To ana shiga kuma Hausawa suke cewa wai yaro yana munna ya samu gida, gida yana munna ya sami yaro.
Ya sami yaro.
Kuma daga ƙarshe za ka ga kai ne yaron gidan. Komai hidima tana kanka, sayyidul umma hadimuhum.
Sosai.
Kujiba kujiba da daddare ka tashi an kulle taga an kulle ƙofa, in ba gidan sakarkaru 'yan boko da wai za a buga ƙofa ya ce matar je ki ga waye.
Au, 'yan boko ne suke haka ko maza?
Majority su suka fi.
Ko maza?
A maza ba duka, akwai wanda a yi mutanenmu na da da suka yadda da gargajiya, ai ɗakin sama a kusa da soro yake.
Soro ba in ce kuma soro a yi biyu uku. Ga mawadata ma.
Wallahi kuma ɗakinsa a kusa da soro yake, sai a buga gidan sau 10 shi kaɗai zai je.
Zai ji.
Zai je ya gani in abin da zai ne sallama, in abin da zai ne. Ma'aiki aka ji ƙara a Madina, aka fito aka ebo makamai an zaci yaƙi ne. Kowa ya shirya ya sako janjami. Kawai sai suka ga ma'aiki ya taho daga gun ƙarar. Shi da ya ji ƙarar dokin ya hau ba siddi ba komai. Ya zara takobi ya tunkari gun saboda kare iyalansa, kare al'ummarsa.
Yes.
Su sanda suka gama shiri suka fito shi har ya da yana koma ba komai.
Ya je in.
To amma kai kana mai gida wai ka ji ƙara ka shiga ƙarƙashin gado wai leƙa ki ga waje.
Leƙa ki ga waye.
To yana ɗaya daga ciki gaskiya dole sai mun yi aiki tuƙuru. A ƙarshen ƙarshe aikinmu ba zai kai mana ba. Wallahi sai mun nemi taimakon Allah. Sai mun roƙi Allah ya gyara mana gidajenmu. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ka saka ni in zama manya a cikin masu jin tsoron Allah. Ashe ko ka yi addu'a in baka ji tsoron Allah ba harka ta tambaɗe. Mu nemi taimakon Allah, mu yi addu'a. Ko yaro ne kai wa magana biyu uku bai ji ba, yi sallah, roƙi Allah. Kai kuma ka ga me kai na wanda ba na taƙawa ba ne ka saɓa wa Allah ya jarabe ka da wannan. Da ka gano ka gyara, ka roƙi Allah, ka zo ka ba shi umarni ka ga ya za ku yi.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.